A cikin shirin namu na yau, za ku ji yadda al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan yadda aka hango matan sabon shugaban majalisar wakilai suna rigirgen kutsawa gaba a wani salo mai kama da kishi na wacece za ta zama ta hannun daman mai gida.
Idan dai aka tashi rantsar da mijina, ai kamar ni aka tashi rantsar.
To su ma matan wasu sababbin gwamnonin ma an hango suna irin wannan turereniyar gasar ƙoƙarin shiga gaban don zama first lady.
Mai laifi mijin ne, saboda tun daga gida ya kamata ya ba su wannan orientation.
To shi kishi ne wai irin wannan ko kuwa nuna wa duniya ita ce a kan gaba, ko kuwa dai dama haka a tsarin zama first lady din yake. To amma idan kuma naku mazajen suka sami irin wannan daman, za ku iya irin hakan?
Dole zan shiga cikin sinima in taya su murna a ringa daddaga musu hannu.
To idan kuma ku mazajen kuka samu fa, shin za ku bari naku matan su rinka yin irin wannan yarjejeniyar da turereniyar don zama first lady?
Gaskiya ba zan iya bari ba, saboda gaskiya ina kishin abuna, kuma addinin musulunci ma bai je mana haka.
Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama, har ma da fannin nan namu na yankan ƙauna. Ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mashiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Maryam Ahmad Alim Manzo.
Gwamnatin jihar Kano ta ce ta rushe shataletalen da ke kusa da gidan gwamnatin Kano ne saboda dalilin tsaro da kuma kare rayukan al'umma. A don haka za ta samar da wani wanda zai yi daidai da wurin. A daren jiya Talata ne dai gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta rushe ginin shataletalen mafi kyau a faɗin jihar. Sakataren yaɗa labaran gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar aka rabawa manema labarai. Ya ce gwamnan bai rushe shataletalen ba sai da ya tuntuɓi masana a harkar gine-gine. Kotun sauraron korafe-korafen zaɓen shugaban ƙasa ta umarci shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ya bayyana a gabanta a ranar Alhamis. Bayanin hakan na kunshe ta cikin wata sanarwa da lauyan da ke jagorantar lauyoyin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar a zaɓen da ya gabata, Chris Uche San, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya rawaito. Atiku Abubakar da jam'iyyarsa ta PDP sun kalubalanci zaɓen da ya gabata na ranar 25 ga watan Fabrairu na shekarar 2023 wanda ya bawa Sanata Bola Ahmed Tinubu nasara. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya buƙaci Majalisar Dokokin Kano ta amince masa domin ya naɗa mutane 20 a matsayin masu bashi shawara. Gwamnan ya buƙaci hakan ne ta cikin wata wasiƙa da ya aikewa majalisar wadda shugabanta Jibrin Ismail Falgore ya karanta a zaman majalisar na yau Laraba. Ta cikin wasiƙar, gwamnan ya buƙaci naɗin nasu ne domin samun gudanar da mulkin Kano yadda ya dace kamar yadda shugaban majalisar ya karanta.
Sannu Maryama Dasu. Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli yadda hankulan al'umma da dama suka karkata kan yadda wasu suka zaɓi tsarin shan maganin rage ƙibar da aka fi sani da silimar maimakon zuwa wajen tirenin ana motsa jiki ta hanyar yin guje-guje da tsalle-tsalle, daga bakin jakada Adam Abubakar Indallahi.
Za mu fara da saƙon Saifullahi Sharuka inda ya ce, ni dai kan ban yarda da wannan maganin ba, don haka masu jiki ku ci gaba da fita motsa jiki. To masu rage ƙiba abu a hankali saboda ita ma ƙibar tana da rana. Sako daga Sayyada Mubarak Awwal Sabon Fegi Bunkure cewa yayi, ni kam ɗan lukuti ne amma na fi son motsa jiki akan shan magani. Haba ɗan lukuti, babban maganin rage teɓa ka koma ƙwallo kawai. Daga Jabir AS Fulani Bunkure. Wannan kuma murmushi ta ce, Baba Suda kenan, amma dai ko an sha maganin ya kamata a ringa motsa jiki ko dan a rage kitse. Sako daga Alawiya Tudun Fulani. Kowa kawai ya tsaya a yanda Allah ya bar shi. Sako daga Ibrahim Inzagi Sallar Babban Giji. Salam Baba Suda, gaskiya gara na yi silimin da na je na yi tirenin. Sako daga Zainab Umar Faki. Ahmad Mukutar Bala inda ba cewa ya yi, a gaskiya da matata ta sha maganin rage kiba gara ta fita motsa jiki. Ni kam a ganina motsa jiki dai ya fi shan magani. Sako daga Lawan Haruna Tigadam. Salam Baba Suda, aikin gidanka ma ya ishe ka ba sai ka fita tirenin ba. Sako daga Fatima Yan Dodo. Wannan kuwa dariya ta yi ta ce, Baba Suda, yanzu ai kibar ma wasu da kuɗinsu suke siyanta musamman mata. Sako daga 'yar mutan Malam Madori Jigawa, Maman Aryan. Za mu karkare da saƙon Ismail Defense Kura Makera inda ya ce, tab, ai Baba Suda gara ka je motsa jiki domin ya fi tasiri akan shan magani.
Jigon rahotanninmu na wannan rana kuma zai yi duba ne akan yadda hankulan al'umma da yawa suka karkata zuwa ga yadda aka hango matan sabon shugaban majalisar wakilai suna rigirgen kutsawa gaba a wani salo mai kama da kishin wacce za ta kasance ita ce kan gaba, wato dai ta farko a hannun daman mai gida, lokacin bikin ba su rantsuwar kama aiki a zauren majalisar wakilai da ke Abuja. Har ma kuma da yawa su ma matan wasu sababbin gwamnonin aka hango sun fara yin hakan tun a lokacin yaƙin neman zaɓe har kawo yanzu da suka riga suka zama gwamnonin. Duk da dai a irin wannan salo mai kama da turereniyar gasar ƙoƙarin shiga gaban don zama first lady. Wasu matan ma ba sa iya ɓoye kishinsu ko da a cikin ɗimbin jama'a ne, sai a gansu suna rigirgen hawa sama kusa da mai gida. Wato dai uwar gida na so ta riga amarya, ita ma kuma amarya tana saurin ta riga uwar gida tsayawa kusa da mai gidan akan mumbari inda kowa zai hango su, domin su ma fa a san cewa da su a wurin. Ɗaya ba za ta taɓa haƙura ɗaya ta wakilce su ba. A'a, kowace tana son a ganta a ce ita ma ai ta je wurin ko kuma a kira ta da first lady. Ko da kuwa ba da son ran mai gidan nasu ba, wani ma kawai dai zai yi shiru ne don kada ya ja sa'insa da su a taron jama'a. Ya kau da kai, kasan shi mai gida tunaninsa daban ne. Kuma wani ma ana nunawa kai tsaye a talabijin, duniya tana kallon abin da ke faruwa. Shi ya sa ma abin yake ɗaukan hankulan al'umma, ake ta zantuka a shafukan sada zumunta daban-daban, har ma da bakunan al'umma, kowa yana faɗan albarkacin bakinsa a kai. To amma sai dai wai shin dole ne sako mata a harkar siyasar su zama first lady ɗin a kowane mukami, ko kuwa dai iya shugaban ƙasa da gwamna ne kawai ake yin first lady, ko kuwa har da su ma sauran mukaman? Domin ko mu ma dai nan a Kano mun ga yadda aka yi gwamnati da first lady ɗin kuma ta zama kan gaba. Hasali ma har da masu zargin sai yadda ta ce sannan ake yi. Ko watakila shi ya sa su ma sauran suke son a kwatanta hakan a kansu, Allah masani. Amma dai an ci gaba da hangen wasu bidiyon abin da ya faru a zauren majalisa a shafukan sada zumunta daban-daban. Mutane kuma na tofa albarkacin bakinsu, wanda hakan ya sa mu ma muka tafi wajen wasu mutane masu ta'ammali da shafukan Twitter da aka gansu suna wallafawa domin jin wai me ya ja hankalinsu.
Mu dai a namu ɓangaren a Twitter muna nan dai muna jujjuya lamari, tun da kin san Twitter dai ba a raina abin magana. Wasu a Twitter suna cewa ai laifin matar ne ta farkon da tafi waccan zaƙewa.
Abin da yasa ake ta cece kuce a social media saboda wannan babban issue ne, kuma tun ana issue da ake gani a gida, ana ganin mata suna samun matsala, mata especially inda suke kishiyoyi suna samun matsaloli, kuma yanzu ya kai ga har ta kai za su iya yi a gaban mutane, idan mutane kowa na kallo. To gaskiya ba daidai ba ne, kuma ya kamata mata su kiyaye komin kishi, duk abin da za a yi su bashi a gida.
Jakadan Suda Madarkata Alkasim Gano ya kuma shiga cikin al'umma domin jiyo mana ra'ayoyin wasu 'yan matan, wai idan mijinsu ya sami irin wannan mukamin za su yi irin wannan abin, sai da yawa ke nuna cewa ai za su yi, dole su je duniya ta san su, ai taya murna ne.
Eh to, gaskiya zan iya shiga saboda sakamakon ai mijina aka rantsar, kuma abun arziki ne ya same shi, kaga tunda ina tare da shi nima kuma ya same ni. Dole zan shiga cikin sinima in taya su murna a ringa ɗaɗɗaga musu hannu.
A'a, a gaskiya ni dai ba zan iya shiga ba a wannan turmutsetseniyar nan. Zama na zan yi a gida, idan ya so daga baya sai in haɗa ƴar ƙwarya-ƙwaryar walima, amma ba zan yarda a turmutsetseniyar da ni ba ko da na je.
Idan dai aka tashi rantsar da mijina, ai kamar ni aka tashi rantsarwa. Yawwa, to ni dai in ya ce min shirya mu je, a wallahi ni ce akan gaba. Zan shirya in je a rantsar da shi.
To ashe kun ji dai ba su kaɗai ba ne, kowace ma tana da ra'ayin hakan, kawai dai dama ne ba su samu ba da wuri. Haka su ma samarin sun magantu, inda su ma suka bayyana nasu ra'ayin.
Gaskiya ba zan iya bari ba.
To me yasa ba za ka bari?
Saboda gaskiya ina kishin abuna, kuma addinin musulunci ma bai je mana haka ba. Ki zaman ki a gida, zan je duk abin da aka yi zan zo in gaya maki. Ni ba zan iya barin iyali da ta shiga siyasa ba in dai da ina yi amma fa.
Gaskiya ni ma kamar yadda ya faɗa, ni ma akan haka nake, saboda dama mu ma musulunci mu duk bai da irin wannan ba, saboda ka ayar da take faɗa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, da maza su suke fifiko akan mata. Gaskiya na daga cikin hurumin da ni ma ban yarda da irin wannan da zan sa mace a hurumina na siyasa.
Ni a ra'ayina in bar matata da na aura take karkashi na tana shiga irin wannan ana naɗin shugaban majalisa a ganta a cikin wannan wurin tana wannan aiki.
To ai kai ne shugaban majalisar misali.
Ni ne shugaban majalisa?
Eh, za ka bar ta ta je gun?
A ba zan bar ta ba gaskiya.
To me yasa?
Ai ba ma za a ganta a cikin taron ba ni tunda ni ne duk da ni ne shugaban majalisa.
To kun ji, ku tsaya matsayinku na zaman gida da kuma kula da iyali kenan, kamar zai fi muku ku samu lada akan shiga kafafen sada zumunta. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana.
Wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995, muna dakon ku. Amma kafin naku ya ƙaraso, ga na babban jakada Muzammil Ibrahim ya kasai da ya leƙa mana shafinmu na Facebook da Life M Kano domin ɗauko kaɗan daga cikin muhawarar da kuka tafi.
Za mu fara da saƙon Abdullahi Wali wanda ya ce, ai dama ce ta zo, ya kamata a dama da su. Ita ma dai Mariya M Aliyu cewa ta yi, mazan ma suka nuna bare ma mata sarakan kyale-kyale. Allah mai iko. Wannan sai dai mu kira shi da kishi kumallon mata. A ra'ayin It's AD na Abbas, Sammani Abdullahi Fanshekara ko cewa ye, ai dole matan na masu mulki su nemi zama first lady domin mulki daɗi gare shi. Sai kuma Awal mai shayi Ikara wanda ya ce hakan bai bamu mamaki ba duba da cewa farin shiga ne su. Sunusi Sani da Alako cewa ye abin da bai dace ba ne, a haka suke samun dama har su fi ƙarfin mazajen nasu. Yayin da Zakariya Usman kuwa ke cewa salam, ai su ma so suke su zama kamar tsohuwar first lady. Sai kuma Na'ima Ahmad da take cewa salam, duk wanda ya samu dama gara ya dama domin lokaci ne. Imam Muslim Idris Sani ko cewa ya Allah ya kyauta, wannan ra'ayi ne kawai irin nasu. Mubarak MK Sheka kuwa cewa ya ai shi ilimi ba ƙarya bane, ba sai an ce ki bari ba ma. Muhammad Sani Abubakar ko ya ce ni fa ina matuƙar bakin ciki na ga matan masu mukami suna shigewa gaba. Lalle kam duniya ta zo ƙarshe, gasar zama first lady, in ji Sultan Yahuza Gagarawa. Mustapha Dahiru Abdullahi ko cewa kuna magana ne akan abin da ya faru ga matar Tajuddin.
Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci domin karɓar saƙonnin tallaku da aka ce mu. Barkanmu da dawowa. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce za ta hukunta duk wani jami'inta da ta samu da karɓar cin hanci a hannun al'umma. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Hussein Gumel ne ya bayyana hakan yayin da yake holin wasu mutane da aka kama da aikata laifuka daban-daban a jihar. Ya kuma ƙara da cewa tun farkon zuwansa jihar nan ya sha alwashin kawo ƙarshen masu fashin waya, kuma wanda kawo yanzu an samu nasara domin kusan kwana 5 amma ba a samu rahoton fashin wayar ba a kowane ofishin 'yan sandan jihar. Ya kuma ce yanzu haka rundunar ta mika mutane 426 da ke da alaka da fashin waya ga kotu, inda kuma aka mika su zuwa gidan ajiya da gyaran hali. Kwamishinan ya kuma gode wa al'ummar jihar Kano sakamakon irin gudunmawar da suke ba wa rundunar na yaƙin da take yi da 'yan ta'adda, musamman a ɓangaren wayar. Nan kuma wasu daga cikin ɗaliban makarantar firamaren Kuyanta Inna da ke karamar hukumar Kumbotso ne suka buƙaci mahukunta da su kai musu ɗauki don magance matsalolin da suke fama da su. Ɗaliban sun ce idan irin wannan lokaci na damuna ya zo ba sa iya zuwa makaranta kasancewar ruwan ne ke cika a ciki. Haka zalika ba su da isassun ajujuwa ga kuma ƙarancin abin zama.
Ruwa yana taruwa kuma ga sha ajujuwa sun mana ƙaranci a makaranta. Yana da yawa kuma gashi malamai su ma da ƙyar suke shiga, ballantana mu ɗalibai. Wasu ma ba sa zuwa, ko jiya mu a ajin mu mu huɗu ne muka zo, maza shida.
Ba ma samun zuwa, kuma ko jiya ba a zazzo da yawa ba, ko ni nan dan jiya ma ban zo ba. Dutsuna ake sa mana domin mu tsallake, wasu malaman ma tabbas ba sa samun zuwa. Muna so dai a zo a gyaggyara mana makaranta, a cike mana ramukan ciki, a ƙara mana ajujuwa.
To Allah ya kyauta ya kuma sa mahukuntan sun ji za su kawo ɗauki. A nan kuma jakada Mudrakata Alkasim Gano da ya duba akan yadda ɗawainiyar riƙe waya ta ƙaru, tunda yanzu bayan kuɗin kati da na data sai an yi tanadin kuɗin caji, tunda ya yi tsada yanzu dalilin fetur saboda wutar ba samuwa take ba.
Tun bayan da farashin cajin waya ya ƙaru dalilin ƙarin kuɗin man fetur, ita ma ɗawainiya da hidimar wayar ta ƙaru, domin dai bayan kuɗin kati da na data yanzu sai an ware na caji. Tun da yake 50 ne zuwa 100 maimakon 20 ko 30 da yake a baya. Bare kuma yanzu ga wutar ba samuwa take sosai ba, wasu wayoyin kuma ba sa riƙon cajin sosai, su kuma masu su suna son yawan kallo da chatin da shige-shigen shafukan sada zumunta daban-daban, musamman ma cikin dare da wasu kusan kwana ma suke. To ko yanzu wanne irin fama masu wayoyin suke da cajin, farawa da samari da 'yan matan?
Ni dai in ta ɗauke ina jona ta ne a caza ta a socket, in sun kawo wuta ko da a ce bacci zan yi, in sun kawo wuta ta caji, in ba su kawo ba na ga kwana ɗaya kwana biyu tukunna sai in kai caji.
Ai dole a kai caji, za mu zauna ba waya? Waya yanzu ta zama jigon rayuwa, wallahi ₦100 haka muke biya, yanzu komai sai ta waya ake abubuwa.
Gaskiya ni ba zan iya kai caji ba yanda komai ya tsada. Gaskiya kuɗi sun yi wahala yanzu, ni dai gaskiya ba zan iya kaiwa ba, amma ga wa'insu za su iya kaiwa mana saboda uzururrukan su, amma ni
To sau tari dai gaskiya in na sa ina samun caji, saboda ko da a ce sun kawo ta bata daɗe ba ina ɗan samun abin da na samu.
A gaskiya ina samun kai ta caji saboda ba zai yiwu na ajiye ta ba.
Saboda ana uzurarruka da ita sosai da sosai. Ya za a yi haka nan ake haƙuri ake ba su. Wani sa'in a ba su 100n, wani sa'in kuma sai su yi haƙuri su karɓa 50, su ma sun san yanayin da ake ciki.
To ko shi kuma wani magidanci me zai ce akan batun?
Zan iya kaiwa amun caji saboda idan na bar wayan a gida waɗansu za su kira ni, in ya kasance za a iya kira na daga guri kaza, gurare masu nisa, idan ban samu na ɗaga wayan ba na yi losing ɗin wasu abubuwa da su shigo. Don haka ₦100 ba wani abu, zan iya biya ma kaina ₦100, in biya ma wani, in ƙara biya ma wani, ba wani abu ba ne.
Su ma masu cajin wayar mun ji daga ɓangaren su.
A yanzu dai gaskiya, duba da yanayin samun hauhawar farashi da muka yi a yankunan nan gaba ɗaya, caji mun mai da shi ₦100 muke yin sa. Generally kowane mai caji akan ₦100 yake yin sa. Amma mukan samu ɗan tsokaci na yanayin yadda wasu ba sa iya biyan ₦100 ɗin, wasu sukan iya biyan ₦80, wasu 70. Amma mafi yawa idan mutum mai hankali ya zo kana ce mai ₦100 ma yakan ɗauka ya baka, duba da yanayin ya san yanayin halin da ƙasar nan take ciki a yanzu na tsadan mai da muke fama da shi. To gaskiya dai yanzu cajin ya ɗan yi ƙaranci ba kamar da ba. Da caji ana yin sa a ₦50, duk da dai shi ma a lokacin da aka yi ɗan yi tsadan mai ne, wahalan mai dan ana an fi samu fiye da yanzu gaskiya.
Fatan Allah ya kawo mana sauƙin wannan wahalhalu da muke ciki na tsadar rayuwa. Mudirkata Alƙasu Muhammad Gano, Baba Suda.
Ku ce ƙauna da wayar dare ta ragu kenan, I love you, I love you yayi karanci. Ma'aikatar wutar lantarki, ku tallafa wa masoya mana. Kun ga idan ana samun caji ana wayar nan zaka san inda sahibi yake. Amma aka yi ɗif ɗin nan sai tunani kala-kala ya fara faɗo wa mutum. Mu dai ba ma son ƙarin jama'a a fannin nan namu na yankan ƙauna sakamakon rashin caji da kuma rashin magana da masoyi. Bari mu leƙa fannin namu na yankan ƙaunan tare da Buhari Isa, mu ji kuma yau menene ya raba ƙaunar.
Fannin yankan ƙauna a wannan makon ya zanta da wani matashi wanda budurwa ta yi masa kantawaye ta mayar da shi saniyar tatsa, daga bisani sai ji kawai yayi an kawo kuɗinta. Ga dai waƙa daga bakin mai ita.
Sunana Abba Khalid. Na haɗu da yarinyar da nake so a makarantar mu ta Asuba. Na haɗu da ita dalilin yarinya ce mai ƙoƙari. Zan iya cewa kusan ta fi kowace 'yar ajin kyau. Daga lokacin da na fara isar mata da saƙon soyayya ta, ta bani wahala sosai matuƙa. Nan dai ni ma na jura domin na ga wulaƙanci sosai, na jure kuma. Haka ya kasance na samu dama. Da farko dai sai dai in kira ta a waya. Wani lokacin ina kira ta a waya ta kashe. Wulaƙanci dai iri-iri kala-kala na gani. Sai ya kasance har na fara zuwa gidansu. 'Yan uwanta da kowa da kowa aka anshe ni. Ni abin ya bani matuƙar mamaki. Kowa ya san ni tare da ita, kamar irin sabga bikin ƙawaye da sauransu. Za ta ce min gashi gashi za su yi biki ko kuma da sauransu. Zan yi iya ƙoƙari na in anko ne da sauransu dai zan yi. Ina matuƙar faranta mata ba ƙarya. Muka zo sauka a makarantar nan ma na yi iya bakin ƙoƙari. Zan iya cewa aljihuna ya ciwo sosai lokacin saukan nan. Aƙalla ba ƙasar ba, a dai namu na mutum mai ƙaramin ƙarfi, ina tunanin na kashe mata kusan ₦65,000. Lokaci by lokaci ni ne sa data, ni ne tura kati. Na kashe mata kusan 17. Bayan an yi sauka bai fi da irin wata 2 ba, na je layin nasu. Kawai sai Mustapha ya same ni ya ce, wai shin ka san an kawo kuɗin Amina? Na tsaya na yi shiru, na ce Amina eh. Abin ya taɓa min rai sosai. Na yi matuƙar mamaki. Kawai na manta da shi. Na ja mashin ɗina na tafi. Na kira ta sai kuma na ga ta kashe wayata. Na rasa me yake min daɗi. Halin da na shiga shine kawai hali ne kawai na ji bani da lafiya, wanda a wannan lokacin sai da na kwanta a asibiti. Saboda akwai yanayin da idan na shigo gida dama akan gane cewa ina da wani matsala. Na shigo gida ake tambaya ta me yake damuna. Kawai na ce ba komai. Me yake damuna? Na ce ba komai. Daga ƙarshe dai ina jin ranar da na ɗan samu sauƙi mun dawo gida, ba zan manta ba. Akwai hotunan ta da yawa na ƙona su. Kawai wani su hoto ne guda ɗaya, shi ma daraja Alƙur'ani aka ci hoton saukar. Shi ma in na kalli hoton kawai tsine mata nake.
To sai kuma na makon idan Allah ya kai mu za ku sake jin mu ɗauke da wani matashin ko matashiya a fannin namu na yankan ƙauna. Haka zalika ga wanda yake son ya ba da labarin yankan ƙaunar da aka yi masa a soyayya zai iya kiran 08009035830 253. Sai mun ji daga gare ku. Buhari Isa, Baba Suda.
Domin jin cikakken yadda labarin ya kasance, ku tafi YouTube channel ɗinmu da Life M Kano ko kuma Facebook. Sai kuma jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama.
Fannin namu na kimiyyar duniyar bil'adama a wannan mako za mu ji ko me yake faruwa wani ɓangaren yake fin wasu ɓangaren yawan ruwa tare da masaniyar ƙasa da yanayi Umma Ma'amin Bello.
Malama a Jami'ar Yusuf Maitama Sule.
Kaɗan daga cikin abin da yake faruwa wanda zai sa mu ga cewa wasu wuraren sun fi wasu samun yawan ruwa. To ya danganta da yadda ƙasar waje take da kuma irin ruwayen da suke a wannan wajen. Misalin yanayin ƙasa shine akwai tsaunuka a wajen ko kuwa a'a ƙasa ce shimfiɗaɗɗiya. Duk inda yake akwai tsaunuka za mu ga cewa underground water zai yi nisa, wato ruwa na ƙarƙashin ƙasa wanda misalin ake haƙo shi ta yin rijiya ko kuma ta haƙa borehole. To za mu ga cewa idan dai wuri yana da tsaunuka, to za ki ga ruwan na ƙarƙashin ƙasa ya yi nesa da ƙasa. Amma idan shimfiɗaɗɗiyar ƙasa ce, misali kamar yadda muke da ita a nan Kano, wadda take a shimfiɗe, babu wani gargada, babu wasu duwar wasu sai a gurare ƙalilan haka. To ya danganta da yanda ƙasar gurin take a shimfiɗe. Idan ruwan ƙarƙashin ƙasa yana kurkusa da ita kanta shimfiɗa da take ƙarƙashin ƙasa, wani irin dutse ne? Dutse ne wanda yake mai ƙarfi kamfa ne ko kuwa a'a dutse ne wanda yake mai laushi? To za mu ga cewa wurare suna bambanta wajen yadda ruwa yake samuwa a kowane waje.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
An gaida Nafisa. Da fannin nata ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil. Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki mai sanya mini idanu. Nafisa Ahmad ta sada ni da ku kuma ta tace. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.